Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban so haka ba. Babi na 8. Don ka san Alhaji da kansa yake bi gida-gida yana tuna saura wata 2 shekara ta cika yake bi gidajen hayan sai ya tunatar da kuɗin haya. Ko ka mance bai san babu ba. Don haka ka ƙarata, ni na yi nan, sai ka ga sakamako. Ya fice da sauri yana ɗauke da wani ƙaton akwatin katako da fayil a hannunsa, kamar wani Bakano. Ajiyar zuciya dukkansu suka sauke a lokaci ɗaya, kamar masu haɗin baki Maman Zankuwa ta ce, "Ohoho. Rayuwa mai sauyi, yau kuma haka muka zama, ina za mu sa kanmu? Allah ga mu, in mun bar nan ba mu san ina za mu ba, Allah ka kawo ɗauki ba don halin mu ba." Amin suka amsa kamar za su yi kuka. Tagumi Mufida ta zabga da hannu bibbiyu a gefen gadon asibiti tana zaune kamar mai tunani. Sai dai ko harbe ta za a yi ba za ta ce ga tunanin da take yi ba. Ga ankwa a ƙafa, na kalli fuskar ta. Hawaye ne shanana wanda bata san suna zuba ba. Atika ta kalli Mufida kallon tuhuma sannan ta nisa ta fara magana. Mufida, kada ki wahala ki wahalar da hukuma, ya kamata ki yi magana don tun jiya kika farfaɗo. Amma kin ƙi yin magana, kada ki wahalar da shari'a. Domin in kika yi cikakken bayani ƙila za ki iya samun sassauci. Shirinki ba yi da wani amfani sai cutarwa a gare ki. Mufida kam ko motsi ba ta yi ba balle ta tanka ma 'yar sanda Atika. Don tsananin haushi ta ja tsaki ta ce, "Baki ji jiki ba ne, kuma wanda bai ji bari ba ai zai ji a jikinsa. Dan bari ba shegiya ba ce da ubanta. Ana wucewa da ke ofishinmu kya yi bayani mai gamsarwa wanda ko zuciyarki bata aminta ki yi ba bakinki sai ya furta don azabar da jikinki zai amsa. Ba za ki yi magana ba ko lallai na lura taurin kai ya yi miki yawa. Ki sani maganar ki shi zai taimaka miki wurin fita halin da kike ciki. An tambaye ki da lallami kin ƙi faɗi, an buge ki kin ƙi magana. Kwata-kwata shin kina so a sa miki shokin ne? Ni Sajan Iliya ba zan gaji da gana miki azaba ba don ba na gajiya. Shawara kawai nake baki, sannan ki sani bayan mun gama bincike kotu za a miƙa ki. Kuma kotu ba wurin wasa ba ne, za ta sa ki ki yi magana dole." Kimanin sati ɗaya kenan tana fuskantar uƙuba iri-iri amma ko kalma ɗaya bata faɗa ba. Alhaji Mala'u ya ja wata doguwar tsaki bayan ya gama sauraron Inspector Gali kana a fusace ce, "Maganar nan maganar banza ce da wofi, da ya za a ce wai wannan 'yar yarinyar ta gagari aikin ku? Na fara gajiya, in ba za ku iya ba zan maida komi Abuja, ina ga za su fi ku ƙwazo da mai da hankali. Don da alama kaf ɗinku ba ku san darajar haihuwa ba, balle ku san darajar 'ya'ya." Inspector Gali ya ce, "Alhaji, mu ma fa muna iya bakin ƙoƙarinmu. Yarinyar har ta fita kamanninta saboda azabar da ake gana mata. Amma kake jifa mu da irin wannan baƙaƙen maganganun. Amma kuma in kana ganin mun gaza sai mu miƙa ku kotu, amma ka sani ko kotun da bayananmu za ta ɗaura bincike. To in ba wani cikakken bayani tun daga nan ai ƙara jan lokaci za a yi." A fusace Hajiya Aina ta ce, "Ka ji wani tatsuniya na gizo da ƙoƙi. Ka ga Alhaji, ni ban ga amfanin wannan dogon jawabin ba. Kawai in ba za su iya kashe ta ba ni a bani ita in kashe ta kawai. Alhaji, na fara ganin gazawar ka fa. Ta kashe ɗaya, ɗayan nan ɗan namu kuma yau kimanin sati kenan an samu an yi aiki amma yana kwance kamar wani gawa. Ba alamar numfashi tare da shi. Ni na gaji wallahi." Ta fashe da kuka mai tsuma rai. Ta ci gaba da magana. "Ni fa in ba na ga yarinyar nan ba ta motsi ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba Alhaji." Inspector Gali ya ji ɗan gajeren murmushi don ya gane jahilci game da samun wuri ne ke damun Hajiya Aina. Sannan ya ce, "Hajiya, zan so ki saurare ni ki kuma bani hankalinki. Yanzu kenan menene amfanin hukuma a ƙasa in an bar ku kun ɗauki doka a hannunku? Ta ya kike wannan maganar haka kamar baki tare da hankalinki? Ita fa shari'a saɓanin hankali ne. Hakanan hukuma na hukunci ga duk mai laifi ba ruwanta da talauci ko mulki balle kuɗi, don hukuma ta kowa ce. Sannan in an bar ki kin kashe ta, ke kina zaton hukuma za ta zuba miki ido ne ta kalle ki?" A hasale ta ce, "A wannan ƙasar tamu ne ake hakan? In kuɗi ne ai mun ba ku. In kuna buƙatar ƙari ne kawai ka faɗi ba wani ka tsaya soki burutsu ba. Dan ni na yi nisa ba na jin kira balle in gane me kake faɗi ko ya yi tasiri a zuciyata. Sannan zan iya komi a kan 'ya'yana, idan na ce komi to ina nufin komi ne." Ta ƙarashe maganar tana zare ma Inspector Gali idanu. Inspector Gali ya ce, "Ba matsala, tunda na lura kun raina aikinmu kawai za mu miƙa ku kotu sai ku ƙarata. Amma za a ɗau lokaci don tabbas faɗan da ɗan sanda ya gaza gamawa a sati ko lauya zai iya ɗaukar wata yana zabga bincike da bin ƙwaƙƙwafi. Amma tunda kun matsa ba matsala." Kafin Alhaji Mala'u ya yi magana Hajiya Aina ta yi zaraf ta ce, "Mun amince don a yi ta ta ƙare. Hankalina zai fi kwanciya don kullum da baƙin ciki nake kwana nake tashi."
Maman Zanko ta kalli Malam Mu'azu da duk ya zama wani abin tausayi. Ga babu duk ya rame ya ƙara baƙi, ɗan 6,000 da Mufida ta tara da shi suke cin abinci duk ya yi wani mugun rama. Ta ce, ka yi haƙuri ka cire damuwa, lafiya ta yi ƙaranci, sannan ina ganin ka cikin damuwa zuciyata zafi take yi. Haka nan ka kalli 'ya'yanka duk sun lalace, yau lafiya gobe ciwo. Matarka ita ma kullum cikin damuwa. Ka tuna ita ma ba isasshen lafiyar ce da ita ba, ka yi haƙuri, ka yi tawakkali. Ko don samun sassaucin mu gaba ɗaya. Malam Ma'azu ya ce, inna lillahi, ba laifina ba ne, zuciyata ce ta gaza haƙuri. Sannan kullum sai mun je police station amma an hana mu ganin Mufida. Ko sau ɗaya ban san wani hali take ciki ba mama. In na ganta ko yaya ne zan samu sassauci a cikin raina. Amma sun hana. Ya ƙarasa maganar kamar zai fashe da kuka. Inna ta ce tabbas wata shari'ar sai a lahira. Tare suka fashe da kuka kamar ƙananan yara. Yasira da Mifitahu da sauri suka fito jin iyayensu na kuka suka zube jikin Inna su ma suka fashe da kuka. Cikin kuka Malam Ma'azu ya ce, Abu, ina ga nawa na gab da ƙarewa saboda zuciyata na min wani irin azaba. Wannan karin na gaza, ba zan iya haƙuri da rashin Mufida ba. Mifitahu ya ce, Baba, ba za ka mutu da baƙin cikin masu kuɗi ba. Na alƙawarin idan na girma zan ma masu kuɗi hukuncin bazata. Zan ma masu hukuncin da ba za su kasa bambance aya da tsakuwa. Ba zan taɓa sassauta musu ba. Yasira ta amshe da faɗin, ɗan uwana, wallahi ni ma na tsani masu kuɗi. Tabbas da za a bani bindiga duk sai na kashe su, don ba su da imani ko kaɗan. Ba ni ba mai kuɗi har abada. Inna ta yi ƙarfin hali ta ce, Allah yi muku albarka ‘ya'yana, ku ji tsoron Allah ku kasance masu tausayi da taimakon mai neman taimako. Sannan ina gab da barin duniyar nan don na tabbatar ba zan yi tsawon rai ba saboda yadda baƙin ciki ya ƙi barin zuciyata ta huta. Malam Ma'azu ya ce, haba uwar ‘ya'yana, ya kike neman ki sare man gwiwa? In kin tafi da wa za mu yi rayuwa? Ke ce bangonmu abin jingina a yanzu. Mufida ta fi buƙatar addu'ar mu fiye da komai. Sannan addu'ar mu karɓaɓɓe ne a gare ta, kuma ba wanda ya san gawan fari sai wanda ya halicce mu. Sannan a zuwanmu na ƙarshe sun ce mu haɗu a kotu, sai mu tashi tsaye da addu'a don ganin gaskiya ta yi halinta. Maman Zankuwa ta ce, yau Allah yi muku albarka, na ji daɗi da kuka gane addu'a ce mafita. Zan samu sassauci ni ma don kun ganni nan. Ta nuna saitin ƙirjinta, duk suka zuba mata ido don ƙarin bayani ta ci gaba da faɗin. Wallahi ko da ku kuka haifi 'yar nan to na fi ku shiga tashin hankali. Dan ji nake kamar in ciro zuciyata in yar saboda kun ga ni duk damuwar taku na haɗa ga tsufa. Shi yasa tuƙuƙin zuciyar ya tokare min ƙirji ya ƙi sauka ya ƙi wucewa. Bayan kwana 3 da zuwan Malam Ma'azu ofishin 'yan sanda ya kama ranar Litinin za a fara zabga shari'ar Alhaji Mala'u da Mufida a kotu. Tabbas duk mai yawan halartar kotun alƙali Malam Lawal Muhammad Auwal Albarkawi da ke Angola to zai tabbatar da yau kotun ta fi na kullum cika, ba don komai ba sai don yadda ake ta baza labarin shari'ar a gari kamar yadda ake yaɗa labarin cutar Ebola a gari. Bayan Muhuti ya karanta wa shari'ar Malam Shehu da matarsa Karima, wanda ya ranci kuɗinta da sunan zai ja jali amma ya je ya tamfatsa aure ba tare da saninta ba har matar ta haihu, sun yi faɗa ne sanadiyar iccen jego, labarin ya fara tambari. Shi ne sanadin da Karima ta san ya yi aure. Sai aka shiga shari'ar ɗan Fulani da wani Dr. Aminu likitan dabbobi. Ya kawo ƙarar ne yana zargin Dr. Aminu ya kashe masa dabbobi inda shanayensa biyu suka mutu bayan ya yi musu allurar zawo da mafi yawan shanayen suke fama da shi. Bayan kotu ta gama sauraron ƙarar ta tambayi Dr. Aminu shin da gaske ya yi musu allura? Ya amsa da i. Sai kotu ta tambayi ɗan Fulani, to yanzu me kake so a yi maka? Wayyo ciki na! Fulani ba sa rabo da abin dariya. Ya kalli alƙalin ya ce, ai Allah ya gafarta malam. Tun da gashi da bakinsa ya faɗi ya yi masa allurar kuma sun fara mutuwa don na rasa guda biyu, to ya biya ni kuɗin shanuna gaba ɗaya da masu ran da wanda suka mutu, don ba zan yi asara ba. Gaba ɗaya kotun aka tuntsire da dariya. Kana alƙali Malam Lawal Irin Auwal Albarkawi ya kalli ɗan Fulani ya ce, shin ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ko shin ka taɓa ganin an rufe mutum da ransa? Sannan za ka iya ma kotu bayanin baɗi ba rai? Ɗan Fulani ya girgiza kai alamar a'a. Mai shari'a ya ce, shin da kanka ka nemo shi don ya ba dabbobin taimako ko shi ne ya kawo kansa bisa wani manufarsa? Ɗan Fulani ya ɗaga kai alamar i mai shari'a. Mai shari'a ya kare masa kallo ya ce, to kuma ina bakinka ya tafi kana ta gyaɗa kai? Ko shi ma likita sai ya biya ka zaka ci gaba da magana. Ɗan Fulani ya maraice fuska sannan ya ce, na tsorata ne kada ciko ya biyo gyattai. Dan na ga alama na faɗa komar 'yan buk. Wankin hula na neman kai ni dare. Gaba ɗaya kotun aka kwashe da dariya. A haka aka gama shari'ar sannan aka fara karanta ƙara na gaba. Tsit kake jin kotun ba wani motsi.
Shari'a ce tsakanin Alhaji Umar Mala'u, inda yake tuhumar 'yar aikin gidansa mai suna Mufida Mu'azu Zankuwa da laifin kashe ɗansa Amir da kuma raunata ɗayan ɗan nasa Fa'ud. Kafin mai shari'a Albarkawi ya yi magana, tuni kotun ta hargitse da surutun jama'a, wanda duk yadda ka so ka fahimci surutun me suke yi, ba za ka fahimci ko kalma ɗaya ba. Alƙali Malam Lawal ɗan Auwal Albarkawi ya buga gudumarsa har sau biyu, sannan kotun ta samu natsuwa. Alƙalin ya gyaran murya kana ya ce, "Kotu ba wurin wasa ba ne, ba kuma wurin gardama ba ne, kowa zai iya fuskantar hukunci, don haka a kiyaye. Kotu na neman Alhaji Umar Mala'u, sannan tana buƙatar ganin Mufida Mu'azu Zanko a gabanta." Barista Mustapha Sani Ganye ne ya miƙe ya ce, "Sunana Barista Mustapha Sani Ganye, lauya mai zaman kansa, ni ne lauya ɗin wanda yake ƙara, a tare da ni akwai wata 'yar matashiya." Ta miƙe, ta gyara rigarta na lauyoyi ta ce, "Sunana Barista Hassana Jibril Tukur, tare da ni za mu gabatar da wannan shari'a." Ta zauna. Barista Ganye ne ya sake miƙewa ya kalli mai shari'a Albarkawi cike da natsuwa kana da alamar gwanancewa bisa aikinsa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, mai ƙara baya kusa saboda yana asibiti a halin yanzu. Sannan ina son wannan kotu mai albarka da adalci ta bani dama in yi ma wacce ake tuhuma wasu tambayoyi." Mufida da ke tsaye gefenta wani ɗan sanda ne a tsaye. An kalli Mufida ɗaya ba za ka so ka ƙara ba. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ɗan sandan ya cire mata sarƙar da aka sa mata ƙafa da hannu. Da ƙyar take buɗe idanuwanta, shi ko ƙafar ta dama saboda kumburi lokacin da ta shigo jansu take yi. Duk mai imani dole ya tausaya wa Mufida, saboda yadda ta koma ba kyan gani. Kafin alƙali Albarkawi ya ba ma barista Ganye umarni, wani kuka Malam Mu'azu ya tsage da shi, wacce bai san yana yi ba. Haka aka fita da shi don samun natsuwar kotun. Inna kam sharar ƙwalla take ta famar yi da gefen hijabi, wanda ta kasa tsaida su, don dama suke yin kansu ba gayyarsu take yi ba. Alƙali ya ɗago kanshi daga rubuce-rubucen da yake yi, ya kalli barista Ganye ya ce, "Kotu ta baka dama." Barista Ganye ya ƙarasa gaban Mufida cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Kotu na son sanin cikakken sunanki da kuma cikakken tarihinki." Shiru Mufida ta kanta a ƙasa, barista Ganye ya ƙara maimaita tambayarsa a karo na biyu. Da ƙyar Mufida ta iya ɗago kai sannan ta buɗe baki a raunane ta ce, "Ban san sunana ba, balle in san wani abu game da tarihina ko rayuwata." Ta yi shiru. Daga nan kotun ne ya ƙara kacamewa da hayaniya, yayin da waɗanda ke gida sun tasa TV suna kallon abin da ke faruwa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da ƙyar aka tsawatar sannan mutane suka yi shiru. Barista Ganye ya saki 'yar gajeriyar murmushi kana cikin ƙwarewa ya ce, "Baki san sunanki ba, baki san tarihinki ba. To amma shin za ki iya ma kotu bayanin dalilin da ya sa kika kashe Amir tare da illata Fa'ud?" Mufida ta ɗan buɗe idanuwanta kaɗan da suka yi mata nauyi kamar mai nazari sannan ta ce, "Waye su ɗin? A ina suke kuma me suka yi min da zan aikata haka a gare su?" A karo na uku kotun ya ƙara hargitsewa, wanda ni kaina 'yar Zazzau ina ganin wannan shari'ar da sarƙaƙiya. Ina kan kukanta ne ya ƙaru don gani take yi kamar Mufida ta haukace. Barista Ganye ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ya kamata wannan kotu mai adalci ta tabbatar da wacce ake tuhuma. Bisa yadda take amsa ma kotu magana ya nuna akwai rainin hankali. Kuma sanin kowace kotu ba wurin wasa ba ne ba. Sannan tana neman wasa da hankalin shari'a. Na gode ya mai shari'a." Barista Ganye ya koma ya zauna a mazauninsa. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucen da yake yi kimanin minti 2 kana ya ba da umarnin a tafi hutun rabin sa'a a dawo, sannan a ci gaba da shari'a. Bayan dawowa hutun rabin sa'a, mai shari'a ya kalli Mufida tsabba alamar tsoro ko razana a tare da ita, tana tsaye kyam, sannan ya ce, "Mufida, kotu na son ki natsu ki mata bayanin wace ce ke. Kuma menene tsakaninki da Amir da Fa'ud? In har kika faɗi gaskiya, kotu za ta yi miki sassauci. Amma wasa da shari'a ko wasa da hankalin shari'a zai iya sa ki fuskanci fushin shari'a tare da hukunci mai tsanani." Da ƙarfi Mufida ta ce, "Ban san komai ba, me kuma zan faɗi? Iya abin da na sani shi na faɗa muku. To me kuma kuke son ji?" Wuf ta riƙe kanta da ke azabar sara mata ta ce, "Wayyo kaina zai fa." Kana ta yi ƙasa sumammiya ba tare da ta ƙarasa faɗin abin da take son faɗi ba. Wani ƙara mai razanarwa Inna ta saki tana ihun kira, "Mufida, kada ki mutu ki bar mu. Ki tuna ke ce bango abin jinginar gidanmu. Ya kike son rayuwar mu ta kasance? Wallahi ni na san baki kashe kowa ba. Dan Allah ki buɗe idonki da bakinki ki gaya masu dan Allah." Tana maganar ne tana wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Jikin kowa a kotun yayi sanyi, baka jin komai sai gunjin kukan Inna. Ga jami'an tsaro sun hana ta isa inda Mufida ke yashi a ƙasa. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucen da yake yi kamar ba zai ɗago ba.
Kimanin kusan minti 4 ya ɗago sannan ya bada umarnin a fita da Inna ya cire farin gilas ɗin da ke idonsa ya ɗaura a kan tebur, yayin da mutane kowa ya natsu ya ji mai alƙalin ke shirin faɗi.
Waɗanda ke gaban akwatunan talabijin ɗinsu daga masu ƙara balum sai masu matsawa jikin talabijin ɗin. Alƙalin ya yi gyaran murya kana ya ce, "A bisa nazari bayan sauraron bayanai da wannan kotu mai adalci ta yi, ta ɗaga wannan shari'a sai nan da mako 4 ya kama 5 ga watan 7 2012. Kotu za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara, sannan kotu na ba mu jami'an tsaro umarni da su ɗauki Mufida Mu'azu Zanguwa su kai ta asibiti a duba lafiyarta da ta ƙwaƙwalwarta a tabbatar shin lafiya take kuma ƙwaƙwalwarta a natse take, ma'ana bata samu wata matsala ta hauka ko mantuwa ba a ƙwaƙwalwarta. Sannan kotu na buƙatar wannan sakamakon ranar da za a ƙara zama kan sauraron wannan shari'ar." Kotu ta tashi kowa yana addu'ar Allah ya kai shi lokacin don jin yadda shari'ar za ta kaya. Yayin da 'yan sanda biyu suka kakkama Mufida suka yi hanyar waje da ita, suna ƙoƙarin sa ta a mota da sauri Malam Ma'azu ya gungura kekensa ya isa kusa da su cike da tausayi ya ce, "Don Allah ku tsaya." Ya ƙare ma Mufida kallo wacce ke shimfiɗa a bayan mota bata san duniyar da take ba ya ce, "'Yata haka kika dawo, Allah ya isar maki, na san ba za ki taɓa aikata hakan ba. Allah ya gaggawar tona asirin duk wanda yake da hannu a jefa ki cikin wannan halin. Wallahi ba zan yafe ba, ya Allah ka yaye mana talauci, don shi ne musabbabin jefa 'yata cikin wannan ƙangin rayuwar." Ya fashe da kuka mai ban tausayi. Da sauri 'yan sanda biyu suka shiga bayan motar suka rufe kana aka ja mota a guje. Lokacin Inna ta ƙaraso kusa da Malam Mu'azu tana nata kuka. Ta shiga tura Malam Mu'azu cikinsu ba mai lallashin wani ga azabar tafiya amma tashin hankali ya sa sun kasa gane nisan tafiyar tsakanin kotun da gidansu. Fa'uz kam ganin ba sauƙi iyayensa suka ɗauke shi suka fita da shi waje cikin ikon Allah kuwa an samu ci gaba. Dan ya warke sai ɗan abin da ba a rasa ba na rashin ƙarfin jiki. Gashi ya koma mara magana mai karatu. Ko ka san tashin hankalin da Fa'ud ya riska shine bai wuce binciken likitoci inda suka gano wata babbar matsalar ba kuma. Bayan dogon tattaunawa da likitocin suka yi a tsakaninsu sai suka yanke shawarar tunkarar iyayensa da maganar. Don haƙƙinsu ne a sanar masu domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Zaune Hajiya Aina a gefen gadon Fu'ad da ke asibitin Kenya. Alhaji Mala'u kuma na kan kujera. Baturen likitan ya shigo ya duba Fa'ud ya yi rubutu a fayil ɗinsa. Kana ya juya yana shirin fita cikin harshen Turanci Alhaji Mala'u ya ce da likitan, "Shin ina fata ba wata damuwa ko? Kuma yaushe za a sallame mu?" Daktan ya yi jim kana can cikin harshen Turanci ya ce, "Ito ba damuwa, sai dai akwai matsala amma ku same ni a babban ofis don mu tattauna." Ya fice da sauri cike da tashin hankali Hajiya Aina ta ce, "Alhaji ka ji kuma wata sabuwa, to wace irin matsala kuma bayan ga sauƙi a bayyane ya samu lafiya, ko dai kuɗinmu suke son ci?" Fashewa da kukan da Fa'ud ya yi ne ya dakatar da maganar Alhaji Mala'u suka ƙarasa gare shi da sauri cikin tashin hankali don duba me ya same shi. Fa'ud ya ce, "Moda faɗa wace irin matsala ce kuma gare ni amma tabbas da hannuna zan kashe Mufida da hannuna. Kuma wace irin matsala 'yar aiki talaka ta yi musabbabin shigata na yi alƙawari ba zan taɓa barin ta ba." Ya shiga surutai marasa kan gado. A haka barci ya kwashe shi ba tare da wani kuzari ba suka nufi wurin likita. Kowa na fargabar kan abin da kunnensa zai ji. Likitan ya ɗan yi jim yana nazarin su na 'yan mintuna kana ya cije cikin turancinsa ya ce, "Wato bincikenmu ya nuna ɗanku ya samu matsala a gabansa wanda ba zai taɓa iya biya ma kansa buƙata ba. Amma kar ku damu komai na Allah ne ƙila gaba in yana kiyaye dokoki da shan magani ya iya warkewa. Sai dai ba tabbas saboda jijiyoyin da ke taimaka masa na wurin sun riga da sun tsinke. Sannan sakamakon fatan wurin bayi da ƙwari gautsi gare shi ba zai yiwu a matsa mai ba. Don haka nake son in." A razana dukkansu suka miƙe kamar zakaru don firgita da maganganun Dr. Alit ɗin. Miƙewar tasu ne ya katse mishi bayani. Alhaji Mala'u bai san lokacin da ya fara yaren Hausa ba yana faɗin, "Dan Allah likita ka ceci ɗana shi kaɗai gare ni wallahi ko dukiyata ne duka zan baka. Ta ya za ka ce ya zama kamar wanda aka yi wa taure? Kenan shi da hoto matsayinsu ɗaya? Wallahi ina buƙatar jikoki tunda ba wani 'ya'yan gare ni ba. Dukiyata za ta tafi a banza ba magada." Daktan ya kalle shi cikin rashin fahimtar me yake faɗi kawai sai ya ce, "Ka ƙara maimaitawa ni ban fahimta ba, mene ka ce da Turanci?" Sai a lokacin Alhaji Mala'u ya fahimci bai ma san me yake faɗi ba. Ni kam ina can ina kallon diramar dakta da Alhaji Mala'u sai daga baya na ga Hajiya Aina a yashi a ƙasa da alama su ma tai. Don tsabar tashin hankalin da zancen likitan ya sa ta. Ai ni kam 'yar Zazzau ban kuma tsayawa ba na falfalo ƙasa ta Najeriya don ganin halin da Mufida ke ciki.
Da sauri likitoci suka amshi Mufida don ba ta emergency treatment, saboda ba wani alamar numfashi da ke tare da ita. Gwaje-gwaje kam ta sha shi, da ƙyar suka samu jijiya a gefen hannunta na dama. Sannan suka ɗora mata ruwa da zuba wasu magunguna cikin ruwan da tabbatar da aikinsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu.